Ƙarƙashin wannan gidauniya ta Grassroots Mobilizers for Better Nigeria Initiative, wanda ita founder Ambassador Dr. Fatima Muhammad Goni take jagoranta, dama ana al'adantawa ne a kowane lokaci kamar wannan. Ana raba kayan abinci, kayan masarufi waɗanda ba a dafa su ba kamar shinkafa da sauran abubuwa, ana rarrabawa, ana sassakawa a buhuhuna, a rabawa mabukata. Bayan wannan kuma ana raba abinci gangariya wanda ake dafawa da duk abin da ya kamata wanda ya yi ni da azumi yake buƙata a ciki, don a bawa mabukata da almajirai da sauran mutane bayan Allah da suka yi azumi. Kuma wannan ana yi ne a faɗin jihohi na Najeriya. A wannan tsari yanzu an yi a Abuja, an yi a Nasarawa, an yi a Plateau, an yi a Jigawa, an yi a Borno da sauran wurare dai da dama da aka yi haka, kuma fiye da mutum 1000 sun sami wannan abin nan da aka yi na yanzu. Kuma banda wannan kuma akwai tsari da aka yi na bawa almajirai abinci. Wannan shi ba sai a azumi ba, a kowane lokaci ana yin wannan. Wanda za ka ga an yi yanka, an dafa abinci mai kyau wanda kowa yake ci a gidan shi. Ko a Abuja in ka bawa mutum wannan abinci ya isa abin da ya kamata ya ci, haka ake rabawa. To wannan dai tsari ne wanda ita founder ɗin ta take jagoranta wanda ake yi. Wannan ɓangare kenan na kayan abinci. Amma bayan wannan akwai abubuwa da dama da ake yi na harkan ilimi, na inganta ilimi, da na wurin taimakawa gwamnati ma wurin ba da shawaran kawo tsare-tsare na ci gaba na rayuwar al'umma, da kuma tsarin da ake yi na wato tallafawa 'yan gudun hijira da ba wasu gidaje da ba wasu wato scholarship na karatu, da kuma kula da wato hospital bill da abubuwa da ake buƙata dai da dama a sassa daban-daban wanda lokaci ba lalle ya mana adalci na samun bayani baki ɗaya ba.